Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓari da TV. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, duk da dai yau muna garin Kano. Alhamdulillah, zan zo muku da wani raddi mai zafi akan Ahmad Zinatul Fata a bisa ƙarya da canza magana daga inda take ya kai ta wani wuri, akan maganan cewa Imam Malik ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mudawwanatu, Mudawwanatul Kubra, cewa ba a auren ɗan biɗa, ba a yin sallah a bayan ɗan biɗa, sannan ba a sallama wa ɗan biɗa. To wannan kalamai nashi sai ya ƙoƙari ya ɗaura su ga 'yan ɗariƙu, wanda kuma wannan canza magana ne, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Wallahi al-azim, ba abin da Imam Malik yake nufi ba kenan. Canzawan Ahmad ne Zinatul Fata saboda son zuciya ya canza, ya ɗauko magana yake ƙoƙarin ɗaura su akan 'yan ɗariƙu, wanda kuma 'yan ɗariƙu ba su ake nufi da wannan maganan ba. To abin da zai tabbatar muku da wannan, zan karanta muku daga cikin littafin malaminsa, ka tabbatar da cewa son zuciya da kuma ba sa karatu. Wanda littafi shine littafin Ibn Taymiyyah mai suna Manhum Ahlus Sunna, Manhum Ahlus Sunna wal Bida'i, suwaye Ahlus Sunna sannan suwaye yan biɗa. Sunan littafin kenan, Manhum Ahlus Sunna wal Biɗa, waye Ahlus Sunna da kuma biɗa da kuma ahlul biɗa suwaye. Za mu karanta muku, amma ku ji abin da yake faɗa tukunna.
Wannan na Imam Malik, shafi 84, 84, magana mai zafi, mai sanani, wanda wallahi na ransa da Allah, yau kam malamin sunnan da zai bari wannan magana ta Imam Malik, in ka samu a cikin mutane da ne Allah. Wallahi ko 'yan malikiyan da suke ma ba ko ahlus sunna da suke da son suna wannan magana ka wasu faɗe shi, wallahi sai a hankali. Kuma a cikin Mudawwana, bari ku kalla Mudawwana, juzu'i na farko kenan, shafin 84. Ga Almudawwana, kun gani, Almudawwanatul Kubra limami daril hijra, al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi. Kun kalla ko Al-Mudawwanatul Kubra? A wannan littafi ta Mudawwana na Malikiya kenan, babban littafi ne shi ma Malikiya. Ka zo shafi 84, 84, ka kalla magana Imam Malik. Ka kalla magana Imam Malik, ka kalla wa ahlul ahwa'i huwa mislu ahli al-qadr. Sai ya ce wa ra'aytu Malikan idza qila lahu fi i'adati salati man salla halfa ahli al-bid'a yake wala fi zalika. Sai zo nan ƙasa ga gurin wannan fatawa da Imam Malik, waye zai bayar? Wakala Malik, Imam Malik ya ce ba a auren ba la yanki ahlul biɗa, dan biɗa ba za a aurar masa ba, dan biɗa ba za a aurar masa da ɗaya ba, kuma ba za a auri daga yan biɗa ba. Kar ka aurar wa dan biɗa yarka, kuma kar ka auri yar dan biɗa, kuma kar ka yi wa dan biɗa sallama, kar ka yi sallah bayan dan biɗa, kar ka halarci jana'izan dan biɗa. Wannan abubuwa guda biyar, dan girman Allah, wa zai ya faɗi wannan maganar a zamanin yau? Ka karɓa matuƙar kiyama daga Imam Malik, kiyama na ƙarshe ga yan biɗa. Ka duba fa magana na ƙarshe. Kaga na farko ya ce kar ka aurar ma dan biɗa, kar ka aure daga yan biɗa, kuma kar ka aurar zuwa gare su. Ka gani, kar ka aurar daga gare su, kar ka aurar musu. Ɗaya kenan. Ga na biyu kuma ba, kar ka aurar musu, Sannan kuma na uku, kar ka musu sallama. Kar ka yi wa yan biɗa sallama. Imam Malik, kar ka yi wa dan biɗa sallama. Na huɗu sai ya ce kar ka yi sallah a bayan dan biɗa. Kar ka yi sallah a bayan dan biɗa. Na biyar sai ya ce kar ka halarci jana'izan dan biɗa. Wannan magana a cikin Mudawwana fa. Wannan magana a cikin Al-Mudawwana Tulkur Imam Malik fa. Ka ji magana Imam Malik. Kuma yan bidan su ba su kai bidan mu na yanzu ba. Amma kalmar abu da ake faɗi yanzu da Imam Malik yana na a irin bidan da ake yanzu. Ha ba, ai sai ka ga mamaki wallahi tallahi. Sai ka ga mamaki wallahi.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji maganan Ahmad Zinatul Fata. Kuma wannan magana ta Ahmad Zinatul Fata shine tahriful kalmati an mawdi'iha, canza kalma daga inda take. To yanzu zan tabbatar muku da ƙaryar Ahmad Zinatul Fata. Wannan karatu, wannan bayani, zan zo in warware muku shubuhohin Ahmad Zinatul Fata. Aƙalla zan ɗauki karatu kamar biyar a ciki. Kasancewar kamar yadda kun ga yanzu ma a mota nake, na fita ina kan hanya fa na ga wannan karatu, amma na faka ina garin Kano domin na yi ƙoƙari in maza maza in watsa wannan karatu domin in ƙaryata ƙaryarsa, kar ya je ya jefa shubha da kuma ƙiyayya a tsakanin al'umma. Allah yana cewa, wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikuna hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'una ila alkhair, wallahu yad'u ila al-maghfirati, to, ila jannati wal maghfirati bi izni. Allah ya yarda mu musulmai mu je mu auro Kirista ma. Kirista, ba Yahudiya ko ba Nasariya, in ka aure ta ba ta je coci ka tafi masallaci. Allah kenan ya ba mu umarni. To amma yanzu abin da Ahmad Zinatul Fata yake ƙoƙari, ba auren 'yan biɗa, ma'ana ba auren 'yan ɗariƙa, ba a su sallama, ba a musu sallama, sannan in sun mutu ba a sallah a bayansu, sannan in sun mutu ba abin jana'izansu. To wai sun suwaye ma 'yan biɗa? Kaga shi da yake maha'incin addini ne sai ya ɗaura waɗannan maganganu akan 'yan biɗa da 'yan ɗariƙu sufaye. Kuma wallahi hatta malamai, su malamai sun sani, jahilai ne dai ko in sun ji za su ɗauka kaman karatu ya kaman da gaske ne, amma malamai sun san ba sufaye 'yan ɗariƙu ake nufi da 'yan biɗan ba. Suwaye 'yan biɗa da Imam Malik ya yi magana a kansu? Su ne Rafidawa da Kawarij. Kuma bari in tabbatar muku a cikin littafin Ibn Taymiyyah, kamar yadda na gaya muku, bari in tabbatar muku sunan littafin Manhum Ahlus Sunna wal Jama'a, Manhum Ahlul Bida'i wad Dalal. Sunan littafin kenan na Ibn Taymiyyah. Bari ku ji yadda karatun yake. Malam ya ce, su'ila Shaykhul Islam Ahmadu bin Taymiyyah. An tambaye Shehun Musulunci Ahmad ɗan Taymiyyah, qaddasallahu ruhahu, an ƙaulihi, da maganansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tambaye shi game da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, tafarraqa ummati 73 firqatan. Al'ummata za ta rabu har kashi 73. Sai aka ce mai mal farqu wa ma mu'tamad kullu firqatin min hadhihi sunuf? Fa ajaba. To ya Ahmad ɗan Taimiyya, wani ainihin ɓangare ne kuma menene abin dogaro na kowane ɓangare na daga wannan ainihin dangin? Ma'ana, ya za a yi a gane wannan dangoga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Sai Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin wannan littafin, ya ce, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Sai ya ce, alhadisu sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, mashhurun fi sunan, kuma hadisi ne shahararre a cikin sunan. Duk littattafan sunan sun kawo wannan hadisin. Misali, wal masanid ka sunan Abi Dauda, za ka samu wannan hadisin a sunan na Abu Dawuda wa Tirmizi da Tirmizi wa Nasa'i da Nasa'i wa gairihim da hamma da wasunsu. Wa lafazuhu, lafazin hadisin shine iftaraqatil yahudu, Yahudawa sun karkasu, ala 71 firqatan, har izuwa kashi 71. Kullu hafin nar, dukkan su ‘yan wuta ne, illa wahidatun, sai dai ƙwaya ɗaya. Waftaraqatin nasara, hakan nan su ma nasara sun rarrabu, Ala sintai wa saba'ina firqa, a bisa kashi 72, kullu hafin nari, dukkansu suna cikin wuta ne, illa wahida, sai dai kashi ɗaya. Wa tafarraqa hazihi ummatu, wannan al'ummar al'umma Annabi Muhammad ita ma ta rarrabu, ala salasin wa saba'ina firqa, a bisa ainihin kashi 33. Kaga ya fara na Yahudawa kashi 71, na Nasara kashi 72, to na Musulmai kuma kashi 73, amma dukkansu 'yan wuta ne illa wahidatun, sai dai ƙwaya ɗaya. So sai Ibnu Taymiyya ya gangaro, ya gangaro, ya gangaro, sai ya ci gaba da bayani akan to su waye wa'innan. A nan ne sai Ibnu Taymiyya ya kawo magana akan ahlul bida'i, wanda su 'yan bida'a ne, su ma suna cikin wancan ɓangaren. Suwa Ibnu Taymiyya ya kawo? Sai ya kawo suwa? Sai ya kawo Kawarijawa da Rafidawa. An gane ko? Sai ce wa ammal firqul baqiya. Mu je tukunna. Sai ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ƙalu, cewa suka ya Rasulullahi, annabin Allah, manil firqa annajiya, to wacce ce ɗayan wacce ta tsira, ita ba ta cikin wuta? Muna son mu santa ya Rasulullah. Ƙala, sai annabi ya ce, man kana ala misli ma ana alaihi al-yau, wanda ya tsaya akan abin da na tsaya akan shi a yau, wa ashabi, da sahabbaina. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, annabi cewa hiyal jama'atu, su ne jama'an da suka tsaya kan addini, yadullahi alal jama'a, kuma ainihin hannun Allah yana kan waɗannan jama'a. An gane ko? Wali haza wasafa firqa annajiya, haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan firqa annajiya bi annaha ahlus sunna wal jama'a, ita ce ahlus sunna wal jama'a misali. To sai Ibnu Taymiyya ya ci gaba da bayanin, sai ya ce wa ammal firqul baqiya, amma wanda ba wannan ba, duk sauran mutanen, fa innahum ahli shazuzi wat tafriq wal bida'i wal hawa, su ne ahli tafriq, ahli shazuz, sannan ahli bida'i wal hawa. To Ibnu Taymiyya da ya gangaro, ya gangaro, ya gangaro, sai Ibnu Taymiyya ya taho domin ya muku bayani suwa ake nufi da wa'innan ahlul bida'i, ma'ana an ce yan biɗa, suwa ake nufi? Sai Ibnu Taymiyya ya ce walihaza kana awwalu man faraka jama'atul muslimina. Ina so ku sani, farkon wanda suka fara rabuwa daga cikin musulunci kuma suka zama ahlul bida'i, suka zama ainihin mutanen da ake siffantawa kamar yadda Imam Malik ya siffanta su. Sai Ibnu Taymiyya ya ce min ahlul bida'i, sai ya ce alkawarij, su ne menene? Kawarijawa, almariquna, wanda suka fita a addini. Sai ya ce wa qad sahal hadisu, haƙiƙa hadisi ya inganta fil kawarij, da annabi ya magana akan kawarijawa, minha, daga cikin hadisin, gairu wajihin, ba ma fuska ɗaya ba ne. An gane ko? Anin nabi sallallahu alaihi wasallam min asharata awjuhin, akwai fuska fuska kusan guda 10. Karrajaha Muslim, Muslim ya fitar da su fi sahihi, a cikin littafinsa. Wa karrajal Bukhari, Bukhari ma ya fitar, min ha, daga cikin su, gairu wajihin, ba ma fuska ɗaya ba. Wa qad qatalahum ashabun nabi, wayannan kawarijawa wanda ake kira da ahlul bid'i, har ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad qatalahum ashabun nabi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka yaƙe su. Kawarijawa su ne wanda suke canza Alƙur'ani, sun kawo biɗa, suke canza fassaran Alƙur'ani ga yadda yake, su hukunci da son zuciyarsu. Daga cikinsu ne aka fitar da ainihin 'yan Boko Haramun ɗinnan, almajiran Ibn Taimiyya, almajiran Abdul Wahab, waɗanda ga su nan muna kallo dai, daman duk koyarwa ne. To in ana magana ahlul biɗa ma, kaga ai su ne, ku ne Wahabiyawa, domin siffofin kawarijawa gabaki ɗaya ya tabbata a gare ku gabaki ɗaya. Annabi ya siffanta mana su, ya ce ya karju fi akirin zamani a kawamun, a ƙarshen zamani waɗansu mutane za su fito, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ahdasul asanani, suna da ƙananan shekaru. Sai ya ce sufaha'ul ahlami, amma wawaye ne a wajen hankali, ba su da hankali. In ka ji maganan su, magana ne na wauta. Yaquluna min qawli khairil bariya, zaka ji maganan sa qala Allahu qala rasulu. Yamruquna min ad-dini, suna fita ga addini. Gashi kalmar ma Ibnu Taymiyya ya amfani da ita anan. Eh, ga ta kalmar ce yi amfani da ita anan. Yamruquna, suna fita daga addini. Eh, yamruquna min ad-dini, suna fita daga addini, kama yamruqu sahwu min ar-ramiya, kamar yadda kwari yake fita daga cikin baka.
Haka suke fita ga addini. To saboda haka da yake Ahmad Zinatul Fata maha'incin addini ne, sai yake ƙoƙari ya ɗaura hakan akan 'yan ɗariƙu sufaye. To Allah ma ya ce a aura ainihin Yahudu da Nasara, ba wai ɗan ɗariƙa wanda yake bauta ma Allah da ikilasi ba. Kuma abin da nake so ku fuskanta, su wayannan ƙananan wahabiyan suna ƙoƙari su fitar da 'yan ɗariƙu daga cikin da'ira na mutanen kirki, kuma duniya ta sallama ma 'yan ɗariƙu su ne mutanen kirki. Domin yanzu Sharif Saleh, Sheikh Sharif Saleh Maiduguri, a duniyar ilimi in a Saudiya ne shi ake wakiltawa a matsayin shugaban malamai na Najeriya. To ya za su ɗauki ɗan bidi'a su ɗaura shi akan aikin addini in dai haka ne? Yanzu hakan nan yana Misira, kujerar da ba wani wanda ya taɓa zama ɗan Afirka a kai ya magana, ma'ana ɗan Najeriya ya magana a kai. Haka ya zauna akan kujerar nan ya magana, ya faɗi Allah, ya faɗi manzon Allah. To ya za a ɗauki mutumin banza a kai shi ya zauna a wannan kujerar? To saboda haka ya tabbatar da cewa duk abin da muna gaya muku, Wahabiyawa ƙirƙira suke yi, aiki ne na Yahudawa. Suna so sai sun ga sun bishe hasken wannan tafiya ta sufaye masoya manzon Allah, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya fi su. Wannan saƙo ina fata zai isa ga kai Ahmad Zinatul Fata. Wannan ha'inci da kake, Allah ya ganar da kai ka daina. Assalamu alaikum.